Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kin wannan sako za ku ji 'yan takara biyu a zaɓen gwamnan jihar Osun, Adebayo Adewale na APM, Adedemola Adebayo na PDP, sun janye da takara a zaɓen da ke tafe. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. 'Yan takara biyu a zaɓen gwamnan jihar Osun, Adebayo Simon Adewale na APM da Adedemola Adebayo na PDP, sun janye daga takarar tare da goyon bayan gwamna Ademola Adeleke. Adebayo Simon Adewale ne ya fara bayyana matakin a wani taron manema labarai da ya gudana a ranar Alhamis 14 ga watan Agustan 2024. Da Cable ta kawo labarin cewa ɗan takarar ya yanke wannan shawarar janyewa ne tunanin zurfi da tunanin shugabannin jam'iyyar, magoya baya da masu ruwa da tsaki. The Punch ta wallafa cewa Adewale ya ce matakin ba wai an masa masa ba ko wata buƙata na kansa ce ta sanya ya janye ba, illa dai ya fifita muradin jihar Osun kan burinsa na siyasa. Ya ce, "Ni Adebayo Simon Adewale, ɗan takarar gwamna na APM a zaɓen gwamna na Osun na 2026, bayan tunani mai zurfi da tuntuɓar shugabannin jam'iyyar, magoya baya da masu ruwa da tsaki, na yanke shawarar janye daga zaɓen gwamnan jihar Osun. Wannan shawara ba matsin lamba ba ko wata buƙata ta kai ba ce ta haifar da ita. Maimakon haka, na zaɓi ne na sani na sanya muradin Osun a kan burin kaina." Shi ma ɗan takarar PDP a zaɓen, Adedemola Adebayo, ya janye daga takarar tare da bayyana goyon bayansa ga Adeleke gabanin zaɓen Asabar 15 ga watan Agustan 2026. Ya ce, "Ni Honorable Adedemola Adebayo, wadda aka fi sani da Feryo, ina bayyana goyon bayana ga mai girma Sanata Ademola Adeleke gabanin zaɓen gwamnan jihar Osun a ranar 15 ga watan Agusta na 2026. Ina kira ga dukkan 'yan PDP da magoya baya da tsarin jam'iyyar da su yada wannan masaya ciki da lungu, ku goyi bayan bayyanar Ademola Adeleke a matsayin gwamna har zuwa shekarar 2030." To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.